Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Har yanzu dai ana ta ci gaba da tataɓurza game da kisan mahaucin nan na jihar Sokoto wanda ake zargi ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamarin kisan dai ya nuna cewa wanda aka kashe ɗin ɗan ahli sunna ne wanda yake koyi da sunnar fiyayyen halitta, sannan yake kariya ga kalaman da ake zargin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi na ɓatanci ga Sayyidina.
Alhamdulillah, dama ka san wato sometimes wani abu an buƙatar clarification.
Na'am.
Wallahi bawan Allah nan sai yanzu ba na ƙara tabbacin kowaye.
Na'am.
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Allah sarki.
Nan yake sayar da nama, me ake ce ma abun nan? In ka shigo kasuwar Ɗan Kure.
Na'am.
Wurin gate, nan wurin yake sayar da kayan ciki.
Na'am.
To da farko dai ban ma san shi ne, yana dai jinkan an faru. To ni likita ne na abun nan dabbobi.
Allah sarki.
To colleagues din mu na cikin juniors din mu na cikin waɗanda ka meat inspection haka.
Allah sarki.
In an yanke dabba, an ɗebe kayan ciki, za su kawo su yi investigation, waɗanda an lafiya lau su yi passing out for human consumption.
Na'am.
Waɗanda kuma at the issue sai su yi withholding ɗin su. To shi mutumin da abun ya faru, sai na kira wanda ainihin yau shi ka duty, shi ka duba abin da ke faru, abin da ke kayan da ake karuwa.
Na'am, na fahimta.
Dabbobin. To sai yake min bayani, ya ce what happened was problem ɗin da ya jawo ma wannan magana ya yi ta ilimi cikin jahilai.
Na'am.
Ina issue nan ta na Malam
Abdulaziz Bauchi, exactly.
Bauchi. Ana batun ne, ana labari, saboda shi dan da baya da min bayani sai na fahimce shi ahlus sunna ne na ƙwarai, na irin wannan da ke son ahlus sunna ne.
Na fahimta.
Ba su yawon masallatai, duk inda ake karatu, inda da wannan Dr. Jabir ke karatu ko da Mansur Sokoto, duk inda ake karatu yana zuwa da shi aiki.
Allah sarki.
Wallahi ahlus sunna ne na ƙwarai wannan, ba wai ma ko tantama bai ma yana yaran su har ga Allah.
Allah sarki.
Ka gane, to matsalar da suka zo sai ake magana kan issue ɗin nan na
Abdulaziz Bauchi kenan da ke faruwa.
Abdulaziz Bauchi.
Na fahimta.
To shi sai yake cewa, ya ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna na zance ne, amma gaskiya faɗa.
Na'am.
Ka gane, sai yake cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wane don annabi, ba a cewa don annabi.
Na'am.
To ka san sometimes cikin mahuta za ka ga wani kana dan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me da suna ana haka, sai wani ke cewa to kai magana ka san kai ma muna cewa ka zagi annabi, sai ci ta zaki ce na zagi annabi, dan na ce ba a cewa don annabi, in ba Allah ba a haɗa komi a ce don wani.
Na'am.
Suka ce Allah, to ana haka dan sa'in sa ya shiga tsakanin su, sai ya ɗauko wuka shi wanda suke magana da shi, sai ce wallahi jinin kamar halatta, ya ce na rage Allah duk taɓa ina yankan ka ni ma. Dan wannan abun da ya shiga, sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don annabi. Sai ya ce ai Allah don annabi, don Allah, don Shehu Dan Hudu, duk ana faɗi, kuma wallahi in mutu ya ce mana ba haka ba, Sakkwato na sai mu zubar da jini.
An ce a cikin kalaman nasa yana so ya ƙara tunatar da makusanta wurin ne da cewa ba a neman taimako da sunan Usmanu Ɗan Fodiyo da fiyayyen halitta sai Allah kaɗai, kamar yadda wani odiyon da ya ta yawo a baya ke nuni da cewa hakan ne ya janyo cece kuce. Wasu rahotanni sun ce a dalilin rashin fahimtar kalaman nasa da wasu suka yi, wanda kafin ya fahimtar da su ne yasa har suka kai da yi masa kisa da sunan jihadi. Wannan shine abin da ake zargin ya zamo silar sanadiyar kashe wannan mutumin har lahira.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Sai dai hukumar 'yan sanda tana ci gaba da binciken gaskiyar abin da ya faru, wanda daga ƙarshe za mu yi ƙoƙarin sanar da ku idan binciken ya kammala. Sannan nan gaba kaɗan za mu kawo muku abin da malaman addinin Musulunci suka ce game da makomar marigayin. Allah shi kyauta. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora sababbin bidiyo a sanar da ku. Mun gode.